Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Jamilu Bauchi, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar yadda dai muka alƙawaranta muku cewa za mu kawo muku wannan hidima ta biki ta gidansa abokinmu Ibrahim, wanda aka yi sani da Ibrahim Gulama. To kuma gashi an yi biki an tashi lafiya. Mun kawo muku hira da uwa amarya. To kuma ga ɗaya daga cikin, an ce ƙaramar uwa maɗauka zunubi, amarya ta ce wa ita ce mariƙiyarta. Mu ne muke barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka.
Barka ka dai.
Da farko za mu so mu ji, ita yarinyar nan dai mun san ta nan gidan ce, amma kuma kin anshe ta ta koma hannunki. Me ya jawo haka? Ko soyayya ƴan uwantaka ce ta jawo haka ta koma hannunki?
To, shakuwa da ƙauna da soyayya uwantaka duka baki ɗaya.
To gashi an yi wannan taro an tashi lafiya. Kusan a ce yau ne ko ranar ɗaurin aure ko ranar daren ɗaurin aure, kuma gashi an yi taro lahiya an tashi lahiya. Wace hanya kuka bi kuka gayyaci mutane da yawa, tunda kowa ya ga cewa an yi biki gidan nan, amma kusan kamar ba a taɓa bikin da aka taru kamar wannan ba? Gashi kuma an taru kowa tashi lafiya, babu faɗa babu komi. Wace hanya kuka bi kuka samar da wannan zaman lafiya a wurin wannan taro?
To, alhamdulillah. Hanyar dai ba komi bace ba, ita ce addu'a. Ka san komi aka yi addu'a sai Allah ya taimaka a cikin shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yanayin yanda ka ce kamar ba a taɓa biki ba, to ka san mun daɗe ba mu yi bikin ba.
Gaskiya ne.
Kuma kamar shi ne na ƙarshe ƙarshe a mu mata. To shi ya kawo haka ina ga.
To, kowa ya sani akwai ƙananki wanda sananne ne. Da an san ya yi irin rashin ji ko a ce rashin hankali na faɗace-faɗace. Kuma daga baya kwatsam sai muka ga ya koma kamar wani honorable. Wata hanya kuka bi ku saita wannan yaron ya koma a bisa saiti, Hajiya Maryama?
Addu'an nan dai, ka san ba abin da ya gagara Allah.
A addu'an nan dai aka tsaya.
Wannan dai addu'a ita ce. Duk bawan da ya riƙe addu'a to ba abin da ya gagara Allah.
Hajiya Maryama, shi ana ganin ya riga ya samu, amma akwai sauran ƙannanku tun daga mu har zuwa na ƙasan mu har zuwa na ƙasan ƙasan mu. Wani kira gare ki ga sauran yaran nan da suke wannan shirman da hauka na sare-sare da kuma faɗace-faɗacen daba? Wace nasiha za ki musu? Me ya kamata su yi su saki wa'in abin da suke yi?
Abin yi.
Abin
Ko yaya ne in yaro ya samu abin yi. Kaga kamar yanzu shi da kake magana. Ai da kamar irin yana zaune babu abin yin. Amma sai ya shiga harkar siyasa kwatsam. To mu wannan kamar harkar siyasa da ta shiga, ita ce Allah ya kawo yanke wannan faɗace-faɗace. To ko yaya in yaro ya samu abin yi ko ya yake, to ina tunanin wannan abu insha Allahu za a samu sauƙin shi.
Hajiya Maryama, kowa ya ganki dai ya san Hajiya Maryama ta koma Hajiya. Wata gudunmuwa kike bada, tunda muna jin labarai ga 'yan Tudun Wada sun ce kina yin ƙoƙari? Wani irin ƙoƙari kike yi ma mutanen Tudun Wada waɗanda suke su ne ainihin kusan wasu kun taso gaban su, wasu kuma suna ƙarƙashin ku, kuma muna jin labarai barkatai game da ke? Ya aka kika ƙoƙarin kyautata ma mutanen Tudun Wada? Shin shawara ce daga iyaye, ko shawara ce daga abokai, ko shawara ce daga mai gidanki? Ya abin yake?
To.
Tun daga ki dai ya kamata mu ji.
Na farko dai umarnin Allah ne. Na biyu kuma sannan in kana tare da mai sai da turare dole kai ƙamshi.
An ce kai Kanshi wannan ba wai ba ne.
To.
Gaskiya ne.
Na tashi a gidanmu na ga haka, sannan kuma na samu gudunmuwa a wurin mai gidana 100%.
To Maryama, shi wannan mai YouTube yaushe za a kai shi ga mai gidan nan su yi gwada gwadan? Ya kamata dai. Tunda dai an ce ya ake cewa, an ce ko an ki ko an so uwar turare kwalba. To ga kwalbar gabana, yaushe za a kai ni in zama turare ya dura da cikin kwalban nan?
Ba ka da damuwa, ba lokaci da kanka, ba ka da matsala, mai gidana bai da matsala.
To shikenan, muna godiya babbar yaya. A ƙarshe, wata nasiha gare ki ga ango da amarya? Amarya kanwaki, ango kuma shi ma yanzu ya zama kanan ki. Wata nasiha gare ki ga wannan Wai ita ta ce wai wai ango shine ɗanta.
Dama dai wannan ango Ango ya Ai auren tuwo na mai na ne.
Ita babu ruwanta da To wani kira gare ki gare su, duba da cewa ana zanne wani lokaci sai kiga shedan ya haddasa fitina tsakanin ma'aurata? Wani kira gare ki gare su?
To duk inda aka ce zama ya samu irin wannan, ba abin da ake ambata sai haƙuri.
Gaskiya ne.
To daga ita har shi su haƙuri da juna. In aka sa juriya da haƙuri, to komi in kai haƙuri, haƙuri yana da ciwo, amma In kai haƙuri zai yi kamar ba a yi ba, kuma za ka ci riba shi.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Ki godiya ga mutane da suka zo suka taya ku wannan murna ta biki na wannan 'yar uwa ta.
Ai
Aka yi lahiya kuma aka gama lahiya.
Ai ni ban ma san
Da mate 'yan makaranta da abokai na cikin unguwa da kowa da kowa, ki yi godiya ga wa'annan bayan Allah da suka taya ki hidima.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah, ni ba ma da bakin da zan ma mutane godiya, sai dai in masa addu'a.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya bar zumunci, ya bar mu tare, ya ba kowa abin da yake nema duniya da lahira.
Daga cikin abokan Kamar da wane ne wanda suka yi mai da hankali kan wannan hidima ta fita biki?
Allah ya bar mu tare. To, ga dai wata katuwa can.
To shikenan, masu kallon, suna na Jamilu Bauchi da watan malama na garin Katsina. Kun ji dai an alƙawaranta min cewa insha Allah An alƙawaranta za a kai ne ga mai gida insha Allah.
Mai ita.
To in an kai ne ga mai gida dai za ku je da aka ƙare. Hajiya, muna godiya.
To, na gode.